Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 33. Abi ya koma bisa kujera ya zauna, kansa ya riƙe. Fauzi dai yau Fauzi ce za ta yi kidnapping Adil. He can't still believe this, but how? Dr. Din sai kallon Aisha yake yana son fahimtar me take nufi da kalaman da ta furta, amma ya kasa gane komai. Falon ya rage abokin Abi ɗaya da Dr. Din, sai kuma Mina da Aisha da kuma Abi. Abokin Abi mai suna Ahmad ya kalli Aisha ya ce, "Na jinjina miki madam, gaskiya ke ɗin daban ce. Wallahi kina da matuƙar dauriya da jarumta. Haƙiƙa ke uwa ce kuma jarumar uwa. Gaskiya na jinjina miki." Mina wacce ta kasa magana sai hawaye take tana mamakin wannan lamarin. Ta ce, "Yanzu dan Allah da gaske ne wai da hannun Fauzi cikin wannan al'amarin?" Murmushi mai ciwo ta yi ta kafa wa Abi idanu tana magana ta ce, "Ki zuba idanu Mina, yau za ki sha mamaki idan kika ji abubuwan da Fauzi ta daɗe tana aikatawa. Wallahi ko babban maƙiyinka ba zai taɓa aikata maka irin haka ba. Ko da yake ba ita kaɗai ke da laifin ba, har da gurin wanda ta samu gurbin, don haka babu abin mamaki ciki. Dama rayuwar duniya ta gaji cin amana. Abin da ta aikata ta ƙara buɗe min ido ne akan zaman duniya da kuma mutanen cikinta." Abi ya ɗaga kai suka haɗa ido ya sunkuyar da kai, zuciyarsa ta tsinke. Inna lillahi. Lallai yau akwai babban matsala da ke tunkaransa wanda Allah ne kaɗai zai fitar da shi. Tashi ta yi ta kalli Mina ta ce, "Tashi mu je." "Ina kuma za ki tafi Aishu?" Abu ya faɗa a rikice. Murmushi tana kallon sa, "Ba ni kaɗai ba har da kai. Tashi za ka yi mu je ka yi bayani. Ka ji bayananta." "Aishu, ki bari sai an jima mun, yanzu fa aka tafi da ita. So kake su illata min yaro ko?" No, ba haka nake nufi ba kawai. Abi, tashi mu je, yau kowa zai girbi abin da ya shuka." Daga haka ta yi waje, Mina ta biyo bayanta. Dr. Din dai kansa ya kulle amma ya fara sensing akwai wani abu da ke faruwa apart from kidnapping cikin akwai wata a ƙasa. CID office aka je. Fauzi da farko ta yi denying, sai da ta ga haza kafin ta fito ta faɗi gaskiya tare da faɗin location inda suka ɓoye Adil. Gaba ɗaya mamakin da suke a ce ɗan aminiyarka ne za ka aikata wa haka. Kai, wannan duniya akwai abin tsoro cikinta. Babu tabbas, babu amana, babu aminci sai 'yan ƙalilan. Personnels nasu suka turo inda ta ba su address ɗin, nan aka zo aka tarkata mutanen. 'Yan iskan gari ne su uku aka kama a aka kawo su ofishin aka kulle. Adil na ganin iyayensa ya gudu ya rungumi Aishu kafin ya koma gun Abi. Statement ɗinsa da za a ɗauka kafin yanke masa hukunci. Aishu ta haɗa Adil da Mina akan su je gida yayi wanka a ba su abinci. Idan sun ba da statement za su dawo. Daga nan Mina ta tafi da shi. Dr. Din kuma ya wuce ofis ya rage Abi da Aishu kaɗai a ofishin. Officer ya kalli Aishu ya ce, "Thank you so much, madam, for making our work easier. Wallahi kin taimaka mana, da yanzu muna can muna faman wahala da 'yan iska suna raina mana hankali. But how manage kika gane cewa hakan ya faru?" Murmushi tayi ta fara magana, "Daga jin yadda suke ambaton suna da kuma description, na san cewa idan ba wanda ya san ni sosai ba, to wanda suka haɗa baki da shi ya kasance na kusa da ni ne sosai. Sannan kuma lokacin da muke waya da su da safe sun gane cewa ba mu kaɗai ba ne a gidan, kuma na san ba mu da CCTV a gidan. So na yi suspecting cewa informant nasu na cikin gidan. Lokacin da na yi wa yaron bayani, tun lokacin na ce ya duba min call record ɗin number, duk da cewa layin a kashe take. Yana dubawa ya bani list ɗin numbers da na yi checking, na samu na Fauziya a ciki. Well done, Detective Aishu. Gaskiya you are very smart and intelligent." "Thank you, sir." So yanzu za mu je ta ba mu statement nata, saboda da farko ta yi denying, sai daga baya ta yi confessing. "Alright, kafin nan ina son magana da ita in a private place." "Go ahead, za ki iya zuwa." "Thank you so much, sir." "You are welcome." Kallo ɗaya za ka mata ka gane lallai ta ji jiki saboda fuska duk a kumbure. Kallon ta Aisha ta yi tana murmushi ta ce, "Ga ni na biyo ki, so nake ki faɗa min ranar da muka haɗu a National Assembly. Lokacin da muke service, me na taɓa miki wanda bai miki daɗi ba har zuwa yau ɗin nan da nake tsaye a gaban ki, Fauzi?" Sunkuyar da kai tayi tana hawaye. "Dan Allah dan Annabi ki yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne Aishu." "Shin kin taɓa ganin sa?" "Waye?" "Shi shaiɗan ɗin nake nufi. Aisha, dan Allah ki yafe min, na san na yi kuskure." Fauzi kenan, kuskure fa kika ce. Kuskure dai ai wanda ya aikata laifi ɗaya shine za a ce yayi kuskure, amma naki kurakurai ne da dama wanda ba zan iya lissafawa ba. Ban san adadin shekarun da kika kwashe kina cutar da ni ba, sai yanzu na ga abin yayi yawa.
Ya wuce kaina ya dawo kan tilon ɗan da Allah ya bani. Saboda haka yau na zo ne ni Aisha na zo na sadaukar miki da Suleiman. Na bar miki shi har ƙarshen rayuwata. What? Abi ya faɗa daidai lokacin da ya shigo ɗakin. Ko kallon sa Aisha bata yi ba ta ci gaba da magana. Fauzi, ba dai saboda Suleiman kike bibiyar rayuwata ba? To ga ki gashi a yau ɗin nan ni Aisha na bar miki shi. Kamar yadda na bar nonon uwata Hauwa, na bar Suleiman har ƙarshen numfashina. Aisha, kina cikin hayyacinki kuwa? Ya faɗa cike da kiɗima. Fauzi, ina son ki gaya min ta ina na taɓa cutar da ke, don Allah ki gaya min ko zan gyara. Aisha, ki dawo hayyacinki please. Abi ya faɗa yana jawo ta tayi saurin fuske hannunta. Kar ka kuskura ka taɓa ni, ka ji? Aisha, let go please, dan na ga kai rufe min baki azzalumi. Bari na gama da ita zan dawo gare ka. Jikinsa yayi sanyi ta juya gun Fauzi ta ci gaba da cewa, kina tunanin ban san me kuke aikatawa ba ko? Kun maida ni shashasha mara hankali. To bari ki ji, na sha kama ku kuna wa juna signal idan kika zo gida, saboda na tabbatar da zargin da nake yi, na ɗauki wayarsa na duba irin dirty text ɗin da kuke yi. Na ga bank statement nashi yana yawan tura miki kuɗaɗe. Duk na danne na shanye saboda a tunanina iya text kaɗai abin ya tsaya. Ashe watsewar taku har ta kai zina kuke aikatawa da aurenki Fauzi. Baki tsoron Allah, baki tsoron mutuwa. Lokacin da Suleiman ya tafi Enugu lokacin muka neme ki muka rasa. Bayan kin dawo mijinki ya faɗa min an ganki a airport tare da Suleiman. Ban yi magana ba, na danne zuciyata. Ranar da zan tafi gida na je miki sallama, na ga motar Suleiman cikin harabar gidanki. Ke kuma da muka kira ki a waya kika nuna ba kya gida. Na yi haƙuri na danne zuciyata, sannan yau ki rasa abin da za ki yi sai garkuwa da Adil, tilon ɗan da Allah ya bani. Girgiza kai tayi tana hawaye. A yau na tabbata cewa za ki iya aikata kisa Fauzi. Duk mai zuciya da halaye irin naki to lallai za ta iya kisan kai. Ina gudun kar wata ran zuciya ta ɗebe ki tura a kashe ni saboda ki mallaki Suleiman. Don haka a yau ɗin nan na bar miki shi har abada. Ina taya ki murna kin yi nasara, ga ki gashi sai ki dama su ki shanye. Na bar shi kenan har abada. Sannan abubuwan da kika aikata min duka na bar ki da Allah. Ki shirya tsayuwar mu ni da ke a gaban Ubangiji ranar tashin alkiyama. Insha Allah, Allah ya shirye ki. Daga haka ta juya tana share hawaye, ta kasa tsayuwa ta saurare ta. Domin zuciyarta zai iya aikata mummunan abu idan har ta ci gaba da kallon su. Abi kuwa kasa motsi yayi, ganin lamarin yake kamar mafarki yake zai farka any moment. Wani police officer ne ya zo ya ce Abi ya fita za su kulle ƙofa. Haka da ya ɗaga ƙafafunsa da suka masa nauyi, ya ɗaga da ƙyar ya bar wajen. Yana neman ta inda zai hango Aisha amma babu ko alamunta a wajen. Barista ya dawo lunch ya samu Abu ta musu alale mai rai da lafiya mai sauce ɗin kayan miya da albasa. Ga wani ƙamshi na musamman da ke tashi. Ga falon ta gyara tsaf, sai ƙamshin turaren wuta da ta kunna ta sauke curtain, sai sanyin AC. Yaran ya sauke su gidan Mammi sai dare za su dawo, shi yasa ya dawo shi kaɗai. Sallah take lokacin da ya shigo ta ji motsin buɗe ƙofar ɗakin. Bayan ta idar ya ce, dawo nan kusa da ni ki zauna. Na kasa jiran ki zo ki ban abinci, na ga favorite ɗina. Murmushi dai ta ce, ka yi haƙuri sallah nake. Ai na gani Zainab, ya gidan? Alhamdulillah. Gaskiya fa na ji daɗi sosai, dama na kwana biyu ban ci ba. Murmushi Abu ta yi ba tare da ta yi magana ba. Gida ta wuce ta manta da Adil na gidan Mina, sai bayan shigowarta gidan ta tuna. Kai ta riƙe kafin ta zauna gefen gado tana ƙoƙarin daidaita nutsuwarta. Kanta na ciwo kamar zai faɗo gaba ɗaya. She's panting, she needs some rest. Amma yau ɗin nan za ta bar masa gidansa, but Adil kuma fa? Tunaninta ya tsaya cak, ta rasa wane mataki za ta ɗauka. But koma menene, dole ta bar gidan Abi. Haƙiƙa aurenta da Suleiman ya zo ƙarshe. Zaman su ya ƙare. Kuka take mai ban tausayi babu mai rarrashi. Tana zaune ya turo ƙofar, idanuwansa sun canja launi. Ya ƙarasa kusa da ita ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa. Kansa a sunkuye ya riƙe ƙafafunta. Aisha, ki yafe min, haƙiƙa na aikata abubuwa da dama. Tabbas kin yi haƙurin zama da ni. Amma ba zan daina roƙon alfarma ba, don girman Allah ki bani second chance. I will rectify all the problem, don Allah ki yafe min. Ki yi haƙuri. Aisha, I'm sorry, ni ban san da wane ido zan kalle ki ba. Amma don Allah ki yafe min. Share ido tayi tana kallon sa, tell me how it started. Garin yaya ka fara hulɗa da ita? Ƙara sunkuyar da kai yayi. Na je wajen center na shiga Sahad Store neman wani turare. Bayan na gama shopping na je na biya, shine ta ɗaga min gaisuwa. Da farko ban gane ta ba sai da ta min bayanin cewa she's your friend Fauzi. Daga jin haka shine na biya mata kuɗin shopping nata worth 100K. Godiya tayi, da na fito zan tafi sai ta ce na bata contact ɗina. Daga haka ta fara tura min private messages, ina mata reply da thanks. A haka har ta fara jana da hira. A hankali muka fara chat kullum. Shiru ya kasa ci gaba da magana, taɓe baki tayi ta ce, I'm listening, sai aka yi yaya?
Daga haka ta fara turo min stickers na batsa. Sai ta nuna kamar mistake ne ta goge. A haka shaiɗan ya rinjaye ni. Na fara mata responding har muka fara safe chat. Nakan turo mata kuɗi, daga nan ta fara turo min hotunan tsiraicinta. Har na ji na kwaɗaitu da kasancewa tare da ita. Na yi requesting mu haɗu a hostel. Ta amince, haka muka fara har ya zamto kullum muna tare. Idan na tashi daga ofis sai na haɗu da ita kafin nake dawowa gida. Da dare kuma video call muke har sai ta gamsar da ni. Gaba ɗaya ya zama na bana jin sha'awar kowace mace sai ita. Bana iya kula kowa sai ita. Kafin na je Yola mun samu saɓani da ita. Ina ga shi yasa ta yi kidnapping ɗin Adil don samun wannan maƙudan kuɗaɗe da ta nema a wajena. Na hana ta. I'm very sorry Aisha, na san na aikata babban kuskure, but I don't know how and why all these things are happen a cikin gidana. I don't Aisha, don Allah ki yafe min. Kallonsa take kamar hoto, ta kasa cewa komai. Gaba ɗaya gani take tamkar labari yake karanto mata. How she wish wannan duk bai faru ba, ya Allah ka kawo mafita. Jin shiru yayi yawa yasa ya ɗaga idonsa. Hawaye ta gani a idonsa wanda tun da suka yi aure bata taɓa ganin haka ba. Lallai akwai alamun nadama a tattare da shi. Amma zuciyarta na mata zafi, ta kasa ɗaukan mataki. Bata san ko za ta iya yafe masa ba. Aisha, ki yi haƙuri, ki taimaka ki yafe min don Allah, kar ki tafi ki bar ni. Ki rufa min asiri ki zauna da ni, na canja hali insha Allah. Kai da Ubangijinka Abi, matar aure fa ka nema ka yi zina da ita. Ko kunya baka ji ba. Baka ji tsoron Allah ba. Baka jin tsoron Adil ya girma ya aikata irin wannan aikin? Haba Abi, ina iliminka da tunaninka ya tafi har ka bari shaiɗan ya yi galaba a kanka? Ki yafe min don Allah. Haƙiƙa na san na aikata babban kuskure, amma insha Allah I'm ready to change. Kuma na tuba, na daina har abada. Fata na shine ki yafe min, ki riƙe min wannan sirrin. To, ka je ka ji da laifin neman matar aure, ni babu ruwana. Idan na yanke shawara zan sanar da kai. Yau zan kwana a gidan nan ne saboda Adil. Idan ba haka ba wallahi ko ƙafata ba za ka ƙara shiga gidanka ba. Kuma hakan ba yana nufin na haƙura zan ci gaba da zama da kai ba ne. Sai na yi tunani kafin na yanke hukunci. Kuma ba na son tozarta ka a idon duniya. Ba na son kunyata Adil a idon duniya. Wannan shine kaɗai dalilin da yasa zan kwana a gidanka yau. Na gode Aisha, na gode. Allah ya daidaita lamarinmu, ya ba mu zaman lafiya, ya huci zuciyarki. Kwanciya ta yi, ya gaji da zaman ya tashi ya tafi. Tunani kala-kala take kafin ta ɗauki wayarta ta kira Mina akan ta dawo da Adil gida. Abu na shirin kwanciya, tana son zuwa ɗakinsa, kunya ya hana ta saboda Yasmin tana falo yau. Tunda yamma ta tare a falon, ko sallah a nan ta yi. Ta ƙi komawa ɗaki, tana tare da yaran har sun yi bacci a falo. Ta ƙi tashi. Agogo ta duba ƙarfe 10 da 'yan mintuna. Gaba ɗaya ta ji babu daɗi. Kar ya yi fushi da ita yau ta ƙi zama kusa da shi tun bayan dawowarsa daga wajen aiki. Sabon wayar nata ƙirar Infinix ta buɗe tana kallon hotunan da suka yi da su Samha da Siyam. Yaran suna da kyau matuƙa. A haka ya kira ta. Turo ƙofar aka yi, ta yi saurin ɗaga kai, tsaye yake cikin jallabiya blue colour mai adon golden. Ƙamshin turarensa ya cika ɗakin. Sallama ya ƙaraso kusa da ita. Anty Amarya, laifin me muka yi yau da aka manta da mu haka? Ga can yaranki sun yi bacci yashi a falon ba a kwantar da su ba. Don Allah ka yi haƙuri Daddy. Na ga Anty Yasmin ne na tare da su, shi yasa ban shigo da su ba don kar ta ji haushi ta ce na mata shishshigi. Gyaɗa kai ya ce lallai ya fahimci me take nufi kuma tana da gaskiya don ya san Yasmin ba mamakin kuwa a yi ɗauki ba daɗi a kan yaran. Bare yadda take neman magana tun bayan dawowarta gidan. To na ji, yanzu dai ki zo mu je ki ji da ni. Cike da kunya ta rufe ido ta kasa tashi. Rigar singlet ce iya cinya ta saka don ya nuna yana son ganin ta cikin ƙananan kaya. Shi yasa ya siyo da yawa ya kawo. Hannu ya miƙa mata ta sunkuyar da kai ta ce, "Haba Daddy, Anty Yasmin fa tana falon." To sai me? Dama ai saboda hakan ne yasa na fito. Ta fito ta zauna, tashi mu tafi. Ba za ta iya mishi gardama ba, haka ta tashi ta saka hijabinta na sallah. Ya sa hannu ya riƙe ƙugunta suka fara tafiya. Abu dai gabanta sai faɗuwa yake. Yasmin na zaune, yaran suna ƙasan kafet sun yi bacci. Amma bata damu da gyara musu kwanciya ba. Jira take yau ta gaskiya. Sai faman karkaɗa ƙafafu take. Jin motsin ƙofar ne yasa ta juyo, ai kuwa ta yi ido huɗu da su. But ta tashi ta tsaya ta kama ƙugu. Kutumar uba, ina kuma zaka kai ta, ko ka manta yau ni ce da kai? Wani lalataccen kallo ya mata kafin ya ce, "Gobe ne zaki karɓi girki, bana son hayaniya please." Jar uba, kwana nawa zaka yi a ɗakin nata? To wallahi yau ba zan yarda ba. Dole ka san me zaka yi. Idan kuma haɗa mu zaka yi a ɗaki ɗaya mu kwana, fine and good. Abu ta ɗan raba jikinsu, kanta a sunkuye ya fara magana. Yasmin, dan Allah bana son rigima. Kin san yau ne za ta gama kwanakinta, gobe ke ki karɓi girki. Me yasa kike son tada hayaniya please? Already fa kin san komai, me yasa kike haka ne? Eh lallai yau na ƙara yadda, dama an ce namiji idan ya samu sabon abu shikenan kuma sai haƙuri. Idan ba haka ba yau kwana Zainab, mu je don Allah. Ya faɗa yana riƙe hannunta. Ai kuwa Yasmin ta yi tsalle ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin ta tsaya. Ta tare hanya tana karkaɗa ƙafafu. "Ba ni hanya, Yasmin." Ya faɗa in a serious note. Ta ƙi kallonsa bare kuma ta matsa. Hannu ya sa ya jawo ta, nan kuwa ta rungume sa. Abu na ganin haka ta yi saurin kau da kai. Ta kama hanyar zuwa ɗakinta. Yasmin kuwa gam ta maƙale masa tana cewa, "Wallahi babu inda za ta je, tare za mu kwana, na gaji da wannan wulaƙancin." Murmushi yayi ta bashi dariya amma ya damƙe fuska. "Ke me hakan? Bana so, please cika ni, kar ki ɓata amaryata rai. Ta ƙi bani haƙƙina yau." Idanunta ta saka tana kallon sa, take hawaye ya cika idanu. Yanzu Habibi na, ni ce kake gwadawa haka? Ashe dama zan ga wannan rana a rayuwata. Gaba ɗaya ta kashe masa jiki, nan kuwa ta fara kuka ta sake shi ta koma bisa kujera. Ta haɗa kai da gwiwa ta fara rusa kukanta mai ban tausayi. Lumshe ido yayi, haƙiƙa baya jin daɗin abubuwan da yake mata, amma har yanzu she's not ready to change. Saboda yana observing nata, har yanzu bata canja hali ba. Shi kuma yana son hora ta ne saboda a zauna lafiya. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.